Idan wannan ne zuwanku na farko, don Allah ku danna mana subscribe. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ‘yan uwa barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Jannat kashi na 33, wanda marubuciya Mrs. Abdul ta rubuta, wanda kuma insha Allah ne zai kasance ƙarshen wannan littafi. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A guje na wuce gidan Julabi, ba can na gano soyayya suma Hindo ido a kukumbure da alama kuka ta sha, ta gode wa Allah ita ma. Julabib na ta aikin lallashi gidansu, masha Allah, ba abin da zai burge ka sai da aka tsara kayan ɗakin aka ajiye su tun kafin ka zo da kalar fenti da kalar kayan falon, yadda aka shirya mata komai kawai ya isa haka ya sa mutum hankali. Da alama dai su ma komai ya gama kankama, don haka na wuce gidan Abdallah. Sabira ma fa abin ba a cewa komai, tun daga harabar gidan zaka gane kuɗi sun yi ihu lokacin tsara wannan gidan, su ma ciki na shige. A kwance take jikinsa yana ta aikin lallashi, babu wani dogon nazari su ma na gane abin da ya kasance. Da gudu na fito sai gidan ya Alan. To su kam a haraba ma na tsaya domin ba su buɗe ƙofar shiga cikin gidan ba, da alama ba su buɗe ba ma, don haka cikin sanyin gwiwa na fito. Gidan Jannatin dai na koma misalin ƙarfe 11 na rana, lokacin ta tashi ta tsala wanka cikin ɗanyar shaddar da take ta sheƙi da walwali. Tana ɗaukar ido. Su Sa'adatu ne a falo suna ta tsilli-tsilli da idanu, Jannat da ta cika musu gaba da abin sha da snacks ɗin da aka cika mata a firij da shi. Aisha, Zara, Maman Jara, Jamila, Tsafi, Hafsa, Fina, Rahinatu, Maman Dadi, Maman Asiya, ga su nan dai duka ba za su lissafi ba. Sai da suka gama cika tumbinsu sannan suka wuce tare da souvenirs na biki iri-iri. Haka Jannat suka shiga karɓar baƙi iri-iri ta kowane ɓangare. 'Yan kaltan kama suka zo suka yi musu sallama. 50,000 Hudai ya ba su sannan suka wuce. Har wannan lokacin kalmar A ba ta haɗa Hudai da Jannat ba, sai dai kawai ya bi ta da kallo ko ya yi mata magana ba ta amsawa. Tsawon mako guda aka yi ana kaiwa amare abinci kafin kowace ta fara girka nata. Ita ma Jannat haka ta fara girki, amma har yau ba ta tunanin magana ta sakan guda ta haɗa ta da Hudai. Wannan shi ne horon da take masa. Ita mata magana tana ji ta share, kuma gashi ya ɗanɗano wa kansa abin da ya dame shi tun daren farkon sa har yau Jannat ba ta sake bashi fuskar da zai mata magana ba ma, balle wani abu ya shiga tsakaninsu. Za ta yi girki ta gama ta ci nata ta jera a dining, zai zo ya ci da safe, za ta kwashe ta wanke ta ɗaura wani, amma har yanzu ba magana kam. Saura amare kuwa ana can ana cin amarci, kowa cikin kwanciyar hankali. Gaba ɗaya angwayen sun murmure sun yi ƙiba da wani hasken amarci, amma ban da Hudai. Saɓanin haka ma sai baƙi yayi ya rame sosai, sai ido kamar an sokawa sakwara yatsa da ya ajiye fuska baya fahimtar komai. Yau tsawon wata guda da auren su da Jannat, amma ta ki sake masa fuska, duk ya fita hayyacinsa, kowa ya gan shi maimakon ya yaba sai dai ya ce ciwo kai, kawai yana amsawa da eh ne. Ya yi alkawarin idan za su dawwama haka ba zai wa Jannat tilas ba, domin in dai shi ne Imamu insha Allah ba zai taɓa musguna wa Jannat ko ya mata abin da ba ta so ba, don ya nuna mata ba jikinta yake so ba, a'a, ita ɗin yake muradi yake biɗa. Sha'awar da yake ji ba shi ba ne damuwarsa, ita tana damunsa, amma babban matsalar shi ne rashin maganar yana damunsa, yana ƙona masa rai, shi ne abin da ya sa yake ta ƙarewa.
Yake ta ƙarewa kamar kuɗin guzuri. Yau da ya yi alkawarin sai ta ce masa wani abu, don haka dare na yi ya shigo gidan. Ƙarfe 8 ya wuce ɗakinta, tana kwance kan gado as usual da kayan bacci, riga da wando mai santsi. Tana chatting da Aljannatu, tana turo mata hoton Sala tana dariya. Ta ji motsin shigowarsa, amma saboda miskilanci sai ta mayar bata sai ta wayance kawai bata nuna ba. Bedside drawer ya zauna ya ƙare mata kallo, ta yi masa kyau, komai nata ya cika. Ta cika bulbul da ita gwanin sha'awa. Cikin muryarsa mai sanyi ya ce, "Jannat." Wani yar ta ji a idonta Hudai ya kira sunanta, sai ta ji kamar duk duniya ya fi kowa iya faɗin suna. Ai ta ji ba za ta iya share shi ba, don haka can ƙasa makoshi ta amsa da na'am. Gyara zama ya ita ma kashe datar ta yi, sannan ta gyara kwanciyarta tana fuskantar sa. Ya rame sosai ya yi baƙi, ta raya a ranta sai ta ƙara haɗa fuska. Cikin muryarsa mai kama da wadda ke son yin kuka ya ce, "Janet, baki san shirin da kika min azabtar da zuciyata kike ba, baki san bana jin daɗi ba, baki san ya fi komai ɗaga min hankali ba. Wallahi bana taɓa cewa ki bani wani abu daga gare ki, ko da kuwa son ki da sha'awar ki za su hallaka ni. Amma maganar ki gare ni na da matuƙar muhimmanci, gwara kullum ki buɗe baki ki zage ni, zan fi jin daɗi akan wannan shirin baya min daɗi. Min rai." Ya ƙarasa maganar hawayen da yake riƙewa ya silalo. "Ki haƙuri don Allah, ki gafarce ni, na tuba, ki yi wa Allah da manzansa." Kafin ya ƙarasa ta taso da gudu ta rufe masa baki da ta tausan tafin hannunta, cikin kunya ta ce, "Na yafe maka yaya Hudai." Wata runguma da cafka ya kai mata da ta ji kamar ƙashinta zai haɗe gaba ɗaya, cikin hauka da ɗumauta ya fara. Ni dai kam an hana ni faɗa, ba zan gaya muku mai ya faru ba. Idan na ce farin ciki, ina nufin farin cikin da waɗannan bayan Allah suka tsinci kansu a ciki. Wannan ranar ba ko ya misaltu har a rubuta shi. Daga fuskokinsu kawai za ka fahimci hakan, tsantsan kulawa da nan suka ja junansu, musamman Hudai da ya san mai ya aikata. Janet kawai yake kallo yana murmushi, ji yake kamar an haɗa zuciyarsa da tata ne an musu ƙullin zargi mai wuyar kuncewa. Ita kuwa kwanar da kanta ke mata matsanancin ciwo, kawai tana dauriya ne. Ya kula da hakan da ya yi mata magana ta ce ba komai, domin tana alaƙanta hakan da rashin baccin da bata samu jiya ba. Kusan la'asar da ya ga abin na ci gaba ya ce, "My wife." A hankali ta dago ta kanta ta ce, "Na'am." Ya ce, "Je ki toilet ki yi fitsari a kwantena, ina zuwa." Abin ya mugun ɗaure mata kai, musu ba ɗabi'arta ba ne ba, don ba ta saba ba. Tun lokacin da take bebiya idan aka ce yi kawai take, idan an ce bari ma haka, sai ta zauna da kowa lafiya. Don haka tana ganin kawai za ta ci gaba da wannan ɗabi'a ne na rashin yi wa kowa musu. Don haka ta tashi ta wuce toilet kanta na sarawa. Ɗakinsa ya wuce kai tsaye, tun da ya kusanci Jannat jikinsa yake bashi ya yi ajiya. Wannan kam ya sa dole ne ma ya san dole ne ma, domin kuwa cikin sallarsa addu'arsa shine ran da ya fara sanin Jannat ya yi ajiya a wajenta, kuma yana kyauta zaton Allah ya amsa. Fiti ya ɗauko da dama ya tanada tun farko ya koma ɗakinta. Bai ce mata komai bai wuce toilet ɗin, saka fiti ɗin ya yi cikin fitsarin, sannan ya fito da ita dai nata ido. Bai ce mata komai ba kusan minti 4 sannan ya koma toilet ɗin. Bai ce komai ba. Kawai ya wuce toilet ɗin ya saka fiti ɗin cikin fitsari sannan ya fito. Bai ce mata komai ba kusan minti 4 sannan ya koma toilet ɗin. Da gudu ya fito yana ihu kamar hauka saboda kamar sabon kamu. Jannat da ta yunƙura tana neman hanyar arcewa, da gudu ta ga yayo kanta. Ya daga ta sama yana juyi, bata taɓa zato ba balle tsammani.
Tana tunanin Hudai ko 'yar tsana ba zai iya ɗagawa ba yadda yake ɗin nan, duk yara mai balle ita da mazaunan nan ta ma kawai nauyi suke mata. Cikin ihu yake nuna mata fiti da ke hannunsa, kallon shi take alamar tambaya, amma ina ya marasa me yake. Wayar sai ya ɗauka ya danna kira. Hajiya Sadiya na ɗauka ya ce, "Anti, wallahi Jannat na da ciki, Allah kuwa." Wani kam Hudai yana da hankali kuwa? Shine abin da Hajiya Sadiya da ta ji abin kamar almara, kamar gaske. Idan bata ɓata lissafi ba, yau auren su wata guda da kwanaki 10 kenan ciki, ta maimaita bata san kalmar ta fito ba. Cikin dariya Hudai ya ce, "Wallahi anti, ciki ne da ita, ki zo ma ki gani ɗan faruwawa." Dariya Hajiya Sadiya ta yi da faɗa kan a zuciyarta, ba don ita ma hankalinta ba irin na Hudai ba ne, da taka rawa ma za ta yi har da guda a wajen sabida farin ciki. Cikin matsanancin murna ta ce, "Imamu Allah ya inganta," sannan ta kashe. Tsalle ya sake ya rungume Jannat da ta zama kamar sassaƙe sabida mamaki. Wannan wani irin ciki ta furta ba tare da sanin haka ba. Cikin dariya ya ce, "Cikin ɗa mana, ɗana da za ki haifa min. Ni kuwa?" Jannat ta tambaya tana zaro ido cikin farin ciki. Ya ce, "Yes dear." Ji yake Hajiya Sadiya kawai bata isa ba, akwai wanda ya cancanta ya sani ya taya su farin cikin nan. Uncle Hakim da Anwar da suka faɗo mishi. Wayar ya ɗauka, Uncle Hakim ya kira. Yana zaune Hafsa na serving mishi abinci, ta yi shar da ita wayar Hudai ta shigo. Yana ɗauka ya ji Hudai yana faɗin, "Uncle, wallahi kun yi jika." Dariya Uncle Hakim ya kwashe da ita sannan ya ce, "Son wannan abu haka? Ni ma dai kai ƙanin wallahi." Cikin matsanancin kunya Hudai ya tsinke wayar yana dariya kamar zararre. Kamar yanzu Uncle Hakim ma zai yi ɗa. Dama kenan Hafsa na da ciki, wayyo Allah na, ya faɗa da ƙarfi. Anwar ya kira shi ma ya gaya masa. Kai kafin wannan wunin ya ƙare gaba ɗaya kowa sai da ya san Jannat na da ciki, kai har ma matar Uncle Hakim ɗin ma har Kaltanga. Kula ko na ce tsantseni da taka tsantsan da waɗannan masu ciki suke samu, faɗarsa ɓata baki ne, domin sai mu gama page ɗin bai ƙare ba. Kula suke samu iya kula, kamar a kansu aka fara yin ciki. Cikin kowaccensu ya girma kam ya kai haihuwa, domin sannu kwanci tashi ba wahala, inda duk ake jiran tsammani. Gaba ɗaya gidan Hajiya Sadiya suka koma sabida yanayin jikinsu. Ranar wata Lahadi Jannat ta tashi da naƙuda da safe ƙarfe 10, kai tsaye asibiti aka wuce da ita. Naƙuda ta sha sosai har wajen isha, sannan ta haifo ƙaton ɗanta santalele mai tsayin gaske kamar baban shi, mai cikakken lafiya. Hudai rawa ya dinga yi shi kaɗai yana buga tsalle tas aka gyara su. Washe gari aka sallame su. Gidan Hajiya Sadiya suka wuce Litinin. Talata Hafsa ita ma abu ya tashi. Gadan-gadan sai asibiti, naƙuda sosai take kuma haihuwa take. Idan hankalin Uncle Hakim ya yi miliyan to ya tashi, nan dai aka ba da shawarar a yi mata CS kawai. Abu ne ya sa hannu aka shiga da ita. Ƙarfe 10 na dare aka ciro mata 'ya'yanta guda biyu, mace da namiji. Namijin ne babba. Anwar na sanar musu Uncle Hakim ya fashe da kukan murna ya rungume Abu. Lallashin Abu ya yi, sannan aka fito da yara da mahaifiyarsu cikin lafiya da kwanciyar hankali. Masu jego duk sun haɗe gidan Hajiya Sadiya tana ta aikin kula da su, inda ina riga ta zo suna ji tare. A gurguje. Haɗe suna aka yi aka mai da shi sati 2 duka har da na Jannat. Ranar suna tun safe masu shela suka cika ƙofar gida. Ƙarfe 8 aka sanar da sunan yara. Ɗan Jannat Abdulhakim mai sunan Uncle Hakim ne. Babu wanda ya yi tunani ko hasashen Hudai zai yi wannan karar, amma sai ya ba wa kowa mamaki. ‘Ya'yan Hafsat kuwa namijin Imamu, macen Fadimatu, ya yi wa iyayen shi mai suna.
An sha shagalin bikin suna lafiya, an cashe 'yan Kaltanga sun sha biki sosai. To sai mu ce Allah ya raya raya yara. Bayan 40 kowacce ta koma gidanta cike da farin ciki da jin daɗi da kuma kewar anti. Da wata 2 Jannat ta fara fita aiki, lokacin Hakim ya yi ɓulɓul da shi yaro tabarkalla masha Allah. Haihuwa Jannat da wata 2 Hindu ta haifi ɗanta namiji, da wata 3 kuma Sabira ta haifi mace. Sadiya ne dai shiru har yanzu ba ta da cikin ma bare ta haihu. To rayuwa tana ci gaba da tafiya, wata rana daɗi wata rana akasin haka. Jannat tana aikinta, ga ɗansu na girma cikin kulawar Allah da taimakonsa bayan shekaru 3. Alhamdulillah ala kulli halin, zuriya, 'yan uwa da abokan arziki kowa na cikin farin ciki da jin daɗi. Jannat ta sake haihuwa inda ta haifi mace aka saka wa Hajiya Sadiya, aka yi wa Hajiya Sadiya takwara. Haka matar Uncle Hakim wasu matan ta sake yi guda biyu su ma. Sai Aljannatu da ke ɗauke da ciki na uku, Sabira na biyu, Hindu ma haka, amma Sadiya har yanzu shiru babu labari. Yanzu haka ma suna shirye-shiryen dawowa Najeriya gaba ɗaya da zama domin ya Ƙayyum ya ce ya gaji da zaman Turai ɗin nan, gwara ya dawo cikin dangi tunda zuwa yanzu komai ya daidaita cikin zuciyar shi. Rayuwa ce suke yi ta farin ciki da ƙaunar juna matuƙa sosai, soyayya ke ƙara narkuwa cikin zukatan ma'auratan baki ɗayansu, musamman Jannat da Hudai, har yau dai a sabuwar ta yake ganinta. Yau ma kamar kullum ya dawo daga aiki, ‘ya'yansa biyu duk sun yi bacci. Nasuma mai sunan Hajiya Sadiya tana kwance a falo kan kujera ya shigo. Jannat na zaune ta cakare ɗauri gaban goshi da wani ƙaton baƙin littafi a gabanta. Da alama nazari take, yana shigowa ta ajiye ta tarbe shi suka wuce ɗaki. Taimaka masa ta yi wanka sannan suka fito dining. Abinci ta yi musu serving suka fara ci cikin farin ciki. Bayan sun gama suka dawo falo cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Hudai ya ce, "Na gode wa Allah da ya azurta ni da ke a matsayin matata, ina ƙara gode masa." Ina ma cikin nishaɗi ta ce, "Ina ƙara yi wa Allah da ya bani kai a matsayin miji, kai ma ɗaya tamkar da dubu." Wayarsa ce ta ƙara alamar shigar message, ɗauka ya duba sabuwar lamba, don haka ya buɗe saƙon. Abin da ya gani ne ya so rusa masa ƙwaƙwalwa, sai ya miƙe tsaye. Hudai Nuwaira ce, "Kana tunanin ka tsira ko? Kana tunanin za ka samu za ka wuce ka ci bulus kenan? Kana tunanin zan iya yafe maka? Shin Hudai, kana tunanin zan iya kwanciya bacci mai daɗi ba tare da na ɗaukar wa kaina da mahaifina fansa ba? Idan kana duka wannan tunanin ne to ka daina. Hudai, ka daina yin tunani domin wallahi Allah tsuguno ba ta ƙare ba, sai na salwantar maka da rayuwa, sai na ɗaiɗaita ka, sai na hana ka farin ciki, sai na zama ajalinka, na ɗau wannan alwashin Nuwaira. Cikin alamun firgici da tashin hankali ya miƙa wa Jannat wayar ta karanta, hankalinta bai wani tashi ba, nan ta fara kwantar masa da hankalinsa tana nuna masa ba komai ba. Ba abin da zai faru, duk da bai gama yarda ba domin ya san wace ce Nuwaira. Sai da ta cire masa damuwarsa kafa wannan daren sannan suka yi bacci. Alhamdulillah, marubuciyar ta ƙara da cewa a nan na kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Jannat.
Ni ma kuma a nan nake da samu ku aya ni Abba Apex. Da fatan kun ɗauki dukkan darasan da ke cikin wannan labari. Abubuwan da suke na kirki Allah Ubangiji ya ba mu ikon amfani da su. Waɗanda kuma suka kasance ba na gari ba ne, Allah ya ba mu ikon watsar da su, amin summa amin. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex nake ce muku sai mun haɗu a labari na gaba insha Allah. Bisalam, kwana lafiya.